Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Laraba 4 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
'Yan majalisar wakilan Amurka sun kada ƙuri'a jiya Talata ta tsige kakakin majalisar daga kan kujerarsa. Shugaban Amurka Joe Biden ya kira manyan ƙawayen Amurka na yamma domin sake tabbatar musu cewa Amurka za ta ci gaba da bayar da goyon baya ga Ukraine ta fuskar soja a yaƙin da take yi da Rasha. Ma'aikatar Shari'a Amurka ta yi shelar ɗaukar tsauraran matakai akan masu safarar ƙwayar fentanyl a duniya, inda ta tuhumi wasu kamfanonin haɗa sinadarai na ƙasar Sin.
Kanin labaran duniyar kenan.
The yeas are 216. The nays
Sanarwar da ta biyo bayan cire kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy kenan, inda majalisar ta ayyana cewa babu kowa a kujerarsa. Za ku ji laifin da ya sa McCarthy ya rasa mukaminsa. A Najeriya ko, masana shari'a na ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta tun bayan da Jami'ar Chicago da ke nan Amurka ta saki takardun karatun Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar ya nema a fitar.
Wannan ya rushe duk wani rudani da ake yi akan sahihanci ko rashin sahihanci na wannan takardu da ya gabatar.
Takaddun sun saba ma waɗannan takardu waɗanda aka kai hukumar zaɓe ta ƙasa.
Muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar. A wannan makon shirin shi ma zai duba batun tsige kakakin majalisar ta wakilan Amurka ne. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. A karan farko a tarihin Amurka, 'yan majalisar wakilan Amurka sun kaɗa ƙuri'a a jiya Talata ta tsige kakakin majalisar wakilan Amurka daga kan kujerarsa. An cire Kevin McCarthy, ɗan jam'iyyar Republican, daga mukaminsa na kakakin majalisa da ƙuri'u 216 akasin 210 a rigimar da ta taso daga jam'iyyarsa. Majalisar ba za ta iya kaɗa wata ƙuri'a ba kuma har sai an shirya yin zaɓen sabon kakakin majalisar a mako mai zuwa. Dan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Matt Gaetz ne ya gabatar da ƙudurin tsigewar da yammacin ranar Litinin don a kaɗa ƙuri'a ala tilas kan tsige McCarthy, yana mai nuna ɓacin ransa da shugabancin McCarthy bayan da McCarthy ya gaza saka abubuwan da masu ra'ayin riƙau suka fi baiwa fifiko a cikin kasafin kuɗi da aka amince da shi a makon da ya wuce. Kasancewar jam'iyyar Republican na da rinjaye kalilan ne a majalisar na nufin cewa Gaetz na buƙatar 'yan Republican kalilan kawai su kaɗa ƙuri'a tare da 'yan Democrat domin tsige McCarthy. Yawancin 'yan Republican sun kaɗa ƙuri'a kare shugabancin McCarthy ne. Jiya Talata shugaban Amurka Joe Biden ya kira manyan ƙawayen Amurka na yamma domin sake tabbatar musu cewa Amurka za ta ci gaba da bayar da goyon baya ga Ukraine ta fuskar soja a yaƙin da take yi da Rasha, bayan da 'yan jam'iyyar Republican masu ra'ayin riƙau a ƙarshen mako suka tilasta cire sabbin kuɗaɗe da aka samar nan take ga Ukraine. Fadar White House ta ce Biden ya tattauna da shugabannin ƙasashen Canada, Jamus, Italiya, Japan, Romania, Birtaniya da na Tarayyar Turai da NATO tare da ministan harkokin wajen Faransa. Fadar White House ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa shugaba Biden ya kira wani taro na ƙawayen Amurka wanda aka yi ta waya da safiyar jiya Talata don daidaita goyon bayan mu ga Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar Shari'a Amurka ta yi shelar ɗaukar tsauraran matakai akan masu safarar ƙwayar fentanyl a duniya, inda ta tuhumi wasu kamfanonin haɗa sinadarai na ƙasar Sin da ma'aikatansu 12 dangane da mummunar matsalar opioid da ta addaba Amurka. A cikin tuhume-tuhume daban-daban guda takwas da aka fitar a Florida, masu gabatar da kara na tarayya sun zargi kamfanonin da ma'aikatansu da samar da ƙwayoyin fentanyl da methamphetamine da rarraba ƙwayar opioid haɗin kamfani da kuma samar da sauran sinadarai na harhaɗa miyagun ƙwayoyi. Attorney General na Amurka Merrick Garland ya faɗa a wani taron manema labarai a Washington cewa mun san cewa kamfanonin harhaɗa sinadarai da ke China ne tushen hanyoyin baza ƙwayar fentanyl a duniya.
To nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba wainar da ake toyawa a fagen siyasar Amurka.
'Yan majalisar wakilan Amurka sun tsige kakakin majalisar Kevin McCarthy bayan da majalisar ta kaɗa ƙuri'a, inda masu goyon bayan wannan mataki mutum 216 suka samu rinjaye akan mutum 210 da ke adawa. Kamar yadda ɗan majalisar Stephen Womack mai wakiltar jihar Arkansas da ya jagoranci zaman ya sanar a zauren majalisar a yammacin ranar Talata.
The yeas are 216. The nays are 210.
Waɗanda suka amince mutum 216, waɗanda suke adawa kuma mutum 210. Majalisa ta amince da wannan matsaya da aka cimma, kuma babu wanda yake adawa da wannan matsaya. Saboda haka yanzu babu kowa akan kujerar kakakin Majalisar Wakilan Amurka.
The United States House of Representatives is hereby declared vacant.
To dangane da haka, abokin aikinmu Ibrahim Ka-Almasi Garba ya tattauna da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Ali Mustapha Sokoto, wanda ke bibiyar wannan al'amari, ga kuma yadda tattauna wasu ta kaya.
To wannan shine karo na farko a cikin shekaru 134 da aka taɓa cire kakakin Majalisar Dokokin Amurka tun daga shekarar 1910, kuma wannan shine cirewa da aka ta jefa ƙuri'a. Me laifin Kevin McCarthy da ya je da yasa har aka je aka cire shi? Ba wani laifi bane illa kawai saboda ya yi aiki tare da abokan adawarsu 'yan Democrat wajen hana a rufe gwamnati kwata-kwata saboda batun rashin kuɗin gudanar da gwamnati, kamar yadda muka sani aka yi a ƙarshen makon da ya gabata. Kuma abin mamaki game da wannan al'amari shine cewa Kevin McCarthy ya rasa kujerar sani saboda dalilan ƙuri'u shida kacal, saboda mutane 216 suka jefa ƙuri'a a cire shi, 210 suka ce ba su yarda a cire shi ba. Kuma duka duka abin da ya zo mashi wannan faɗuwa ba wani abu ne illa 'yan uwansa 'yan Republican guda takwas kacal waɗanda suka jefa ƙuri'a tare da 'yan Democrat 108, kaga wato 216 kenan jimillar yawan ƙuri'un da aka jefa aka kada shi. To wani zai ce tunda sun yi aiki tare da 'yan Democrats wajen samun haɗin kansu har aka hana a rufe gwamnati a wancan ƙarshen makon da ya gabata, me yasa su 'yan Democrats ɗin ba su zo wato hoɓɓasawa suka taɓo shi ba? Wato hoɓɓasawa suka taɓo shi ba. Hakeem Jeffries na 'yan Democrat daga New York ya ce su babu ruwan su, su 'yan kallo ne, wannan rikici ne na cikin gida. Wani abu da za a lura game da wannan tarihi na zaman Kevin McCarthy wato kakakin majalisa shine cewa zaman shi kakakin majalisa shine mafi gajarta a tarihin majalisar dokoki ta Amurka, domin duka-duka wata 9 yi, ko kuma ka ce kwanaki 269. Mutumin da ya fi shi gajartar yawan kwanaki a bisa wannan kujera shine wani tsohon dan majalisa da ake kira Michael Carr na Indiana, wanda ya kwanaki 257. Wanda ya jagorancin wannan juyin hana Kevin McCarthy zama kan wannan kujera ba wani bane illa ɗan majalisar dokoki wato Matt Gaetz na jihar Florida, wanda shi ma Republican ne kamar McCarthy ɗin. Shi da tun ranar da aka fito zaɓen McCarthy shi ne mutum na ƙarshe da ya jefa ƙuri'ar yarda da ƙyar, domin shi ne a saman gaba na masu adawa da zaɓi Kevin McCarthy a wannan kujera ɗin. Kuma idan za a tuna, sai da aka jefa ƙuri'a sau 15 kafin a zaɓi Kevin McCarthy har ya zama speaker ko kuma ya zama kakakin majalisa ɗin. Yanzu da nake muku magana nan dai, shi Kevin McCarthy ya riga ya ba da sanarwar cewa sam ya yafi a kai kasuwa, wannan kujera ba zai sake neman ta ba.
To ya kaga dalilan da aka gabatar na tsige shi da kuma dalilan masu kare shi?
To, ka san siyasa cikin gida ta Republican, yanzu dai su 'yan Republican kamar da ka sani su suke jagoranci ita wannan majalisar, yayin da 'yan Democrat da kalilan suke jan majalisar dattawa. Tun da aka fara rigimar samun kuɗaɗen gudanar da gwamnati, wanda da ba haka aka yi ba da yanzu duka ma'aikatan gwamnati an rufe su ko ba za a iya biyan albashi ba hata ga sojojin Amurka. Wannan ya sa Kevin McCarthy ya casha, ya ce to bari ya gita kan shi, ya je nemi goyon bayan 'yan Democrat domin a hana wannan rufewa. Mutanen Amurka, musamman ma'aikatan gwamnati da yawa sun yaba mashi, sun jinjina mashi, kuma mutane da yawa sun yi fata sun so a ce da ya tsallake wannan rijiya din, amma kuma da yake 'yan uwansa ne 'yan Republican kuma su suke jagoranci wannan majalisa, wato sai abin ya gagara.
Ali Mustapha Sokoto kenan a tattaunawar da suka yi da Ibrahim Ka-Almasi Garba. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Ƙasashen Ukraine da Poland da kuma Lithuania sun amince da wani shiri da suke fatan zai taimaka wajen hanzarta fitar da hatsin Ukraine zuwa ƙasashen duniya, kamar yadda jami'ai suka bayyana jiya Talata, inda ƙasashen mabukata da ba na Turai ba za su iya cin gajiya daga hanyoyin aiwatarwa da wuri. Yarjejeniyar na nufin cewa binciken hatsin zai tashi daga kan iyakar Ukraine da Poland zuwa tashar jiragen ruwa ta Lithuania a kan tekun Baltic, a cewar wata sanarwa daga ma'aikatar gona ta Ukraine. Sanarwa ta ce matakin na neman sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki da ake fitarwa daga Ukraine zuwa ƙasar Poland ba tare da bayar da ƙarin bayani ba. Daga tashar jiragen ruwa ta Klaipeda a Lithuania, inda za a gudanar da bincike kan kwari da cututtukan shuka daga ranar Laraba, ana iya fitar da hatsin ta teku zuwa sassan duniya. Daga ƙarshe, alkalin da ke jagorantar shari'ar Donald Trump kan zargin zamba a harkokin gine-ginen gidaje a New York, a jiya Talata ya kakaba ma tsohon shugaban ƙasar takunkumin magana kan shari'ar bayan da ya tozarta wani ma'aikacin kotu. Alkalin kotun jihar New York Arthur Engoron ne ya bayar da wannan umarni bayan da Trump ya sake yada wani sako a shafinsa na Truth Social kan magatakardar kotun Irgun Alison Greenfield. Sakon da ya wallafa ya hada da hoton Greenfield tare da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer a wani taro. Trump ya kira Greenfield a matsayin budurwar Schumer. An goge saƙon Trump daga baya.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To idan muka leƙa fagen siyasar Najeriya kuwa, masana a fannin shari'a na ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta tun bayan da jami'ar jihar Chicago da ke nan Amurka ta saki takardun karatun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan wani umarni da wata kotun Amurka ta bayar bisa buƙatar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya miƙa mata a ci gaba da ƙalubalantar nasarar da Tinubu ya samu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairu. Daga Abuja ga rahoton da Umar Faruk ya aiko mana.
Akan wannan cancagwali da rashin tabbas da ke da baibaye da al'amuran da shafi wannan karar da ake yi wa Bola Ahmed Tinubu da shi Atiku Abubakar a gaban kotun koli ta Najeriya, na tattauna da barista Nasiru Sa'idu, wani mai sharhi kan al'amuran shari'a, domin in ji wani irin tsokaci ko fahimta ya yi wannan kika-kika da ake yi a wata kotu a Amurka da kuma bayanin da aka ce ta bayar.
Waɗannan takardu da suka fito sun tabbatar kan cewa wannan takarda da Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ma INEC, wanda take da kwanan watan 27 ga watan June 1997, ya yi daidai da format na wanda shi Tinubun aka bashi da ya nemi a bashi replacement. Wannan replacement ɗin kuma shine ya gabatar ma da hukumar zaɓe tun a wancan lokacin da ya takarar gwamna, daga bayan nan kuma ya sake gabatar ma da ita wannan hukumar zaɓe ta INEC. Kuma wannan abun da aka ba da, saɓanin ƙorafe-ƙorafe da su 'yan jam'iyyar adawa suke yi, na farko ya tabbatar da admission letter ma da aka yi addressing ɗinta to shi Tinubu, an yi addressing ɗin shi a matsayin namiji ne, kuma a form ɗin da ya cika na application form shi ma ya cika sunan shi a matsayin namiji. Wannan ya rushe duk wani rudani da ake yi akan sahihanci ko rashin sahihanci na wannan takardu da ya gabatar ma da hukumar zaɓe.
To ko nan takardu da ake ta ikirarin an samu, ko ma na boge ne ko ba na boge, suna da wani amfani ga Atiku Abubakar idan aka kawo su aka gabatar a kotun koli ta Najeriya inda yake kalubalantar zaɓen da aka yi wa Bola Ahmed Tinubu? Tambayar da dai wani babban lauya, barista Abdulhamid Muhammad.
Ita wannan kotu ta Amerika ta bayani, ta ce waɗannan takardu dai suna da tasiri kuma ya gama wannan makaranta, ita wannan jami'a. Amma wasu kafafen jaridu haka waɗanda suke zaman kansu sun kawo kuma bayanai da nake karantawa cewa takardun sun saba ma waɗannan takardu waɗanda aka kai hukumar zaɓe ta ƙasa. Jawabin da ke cikin takardun ya saba ma juna.
Saboda haka har yanzu tana ƙasa tana dabo, kamar babu tabbacin bayanan takardun nan da ake ƙala ƙala a kansu, wataƙila sai in Atiku Abubakar ya dawo Najeriya, in bai Najeriya ko ya ɗauki wani mataki a kotun koli ta ƙasa kenan ko?
Wannan bayani haka yake, saboda ita kotu ta fi amfani da zahiri, kuma takardun nan in suna hannun shi mataimakin shugaban ƙasa na da, suna hannunsa, bai yiwuwa yana da wani kudirin da zai amfani da su, ko kuma sai ya fito da su ƙarara an gan su.
Sannan ne za a yi nazari a ga cewa shin wani tasiri ne za su yi mashi wannan tafiya da ake ciki.
A yanzu dai 'yan Najeriya suna ganin cewa kallo ya koma sama, inda hankalin 'yan ƙasar zai koma a kotun koli ta Najeriya, inda nan ne za a san takardun da Atiku Abubakar zai gabatar bisa ga bayanan da ya samu daga Amurka, a ga kuma ko zai iya taimaka mashi wurin soke zaɓen da aka yi wa Bola Ahmed Tinubu domin a maye gurbinsa da shi Atiku Abubakar ɗin wanda yake kalubalantar wannan zaɓe. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com domin samun labarai da ɗumɗumin su.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.